Shamsiya da Nura sun yarda su faɗa ma iyayen Shamsiya ta kan dangantakar soyayyan da yake tsakaninsu. Shamsiya cikin farin ciki da ta dawo gida ta ce ma ummanta tana so su yi magana. Ta bayyana mata cewa ai Nura kam yana son ta da gaske kuma zai so su yi aure. Sai umman Shamsiya ta kalle ta, ta gyara murya, ta ce, "To, kamun dai a ce wani abu, ki ce ma shi Nuran ina so in gan shi, in yi masa wasu tambayoyi. Soyayya ba shi ne komai ba." Bayan maganan Shamsiya da ummanta, sai ta shiga ɗaki ta kira shi Nura a waya. Cikin farin ciki ta ce masa, "Gaskiya kam mama ta ce ka zo gobe, tana so ta ganka." Nura shi ma ya yi murna da ya ji wayan Shamsiya, sai ya fara zirga-zirga cikin ɗaki yana duduba kayansa ya gan wanne ne ya dace ya sa gobe ya je ga maman Shamsiya. Ya ɗauka takalminsa ya sha mata guga, ya wuce sai wurin mai aski a gyara shi ya fito da kyau. A daren ranan Nura kam ya kasa bacci, yana ta jujjuye a gado yana tunani ɗan da farkon haduwansa da maman Shamsiya zai zama masa. Nura ya yi ma abokinsa Umaru magana cewa zai raka shi zuwa gidan su Shamsiya. Karfe 2 na buga sai ga su nan sun iso gidan. Shamsiya ta shigar da su inda ummanta ke zaune da kawayenta uku. Fuskokin matan nan bai nuna wasa ba, Nura ya yi tunani a zuciyarsa. Suna zaune suna fira, suna shan lemu, suna tafa hannu. Sai ga Shamsiya ta shigo da su Nura. Nura da Umaru suka durkusa suka gaishe su. Su matan sun amsa, sai aka ce su samo wuri su zauna. Su ma aka ajiye musu ɗan lemu a gefe. "Waye Nura cikinku?" Sai Nura ya yi murmushi ya amsa ya ce, "Umma, ni ake kira Nura. Na ji kana neman 'yata da aure, amma ina so in tambaye ka, ka shirya? Ka san maganan aure ba soyayya ne kaɗai ba ko?" Sai ɗaya daga cikin kawayen ta ce, "Bari ma a tambaye shi, kai ɗan gidan waye?" Yana ƙoƙarin ansa wannan sai ɗaya kuma ta jefa masa wani tambaya cewa ina yake aiki. Nura ya bayyana musu cewa shi ɗan ma'aikatan gwamnati ne. A lokacin zuciyan Umaru na ta bugawa cikin haushi, wane irin tambayoyi kenan daga farkon haɗuwa? Ɗaya daga cikin matan ta kalle su ta ce musu, "Ka san mu muna riƙe 'ya'yanmu kaman gimbiyoyi ne. Idan fa ka san ba za ka iya ba, kar ma mu fara. Ina so ka san abu ɗaya. In har yau ka ce kana son hannun Shamsiya da aure, sai ka shirya, za mu gwada ka kuma za mu gani idan ka wuce wannan gwajin za mu baka Shamsiya, in kuma baka iya ba, ya nuna ba za ka iya aure kuma ka kula ma 'yanmu ba." Shi kuma Nura da ya riga ya faɗi a rijiyar soyayya, sai ya durkusa ya ce musu ya gode, zai yi komai da zai iya a karfinsa ya nuna masu kaunan da yake ma Shamsiya. Suka yi sallama suka rabu da matan. Da suna hanyar koma gida, Umar ya tambayi Nura, "Kai kana ga za ka iya da mutanen nan? Ni fa ko tambayoyin nan ya isa ya sa ka gudu." Sai Nura ya ce ma Umaru ya kwantar da hankalinsa, kawai dai suna so su tabbata ba wai na zo wasa da hankalin Shamsiya ba ne, kuma shi kaunan da yake ma Shamsiya zai iya yin mata duk abin da aka ce ya yi. Bayan kwana 2 Nura na wajen aiki, sai wayan shi ta buga. Ya daga ya ga maman Shamsiya na kira, da ya ɗauka sai suka yi gaisuwa. Sai ta tambaye shi, "Amma ka san Nana za ta koma makaranta ko? Shamsiya ba ta faɗa maka ba?" Nana ita ce ke biye da Shamsiya. Nura ya ɗan yi shiru a waya, amma sai kuma ya yi sauri ya amsa ya ce, "Eh, haka ne Umma." "To fa, muna buƙatar ka, ka biya kuɗin makarantar nata. Ka san duk ta hanyoyin nan ne muna so mu sani ko za ka iya kula da 'yarmu ko ba za ka iya ba." Sai Nura ya ce mata ba komai, zai yi ma Shamsiya waya ya ji nawa ne sai ya tura kuɗin. Bayan suka gama waya, sai Nura ya shiga tunani cewa gaskiya wayan nan ya basa mamaki.
Yanzu shi zai biya ma Nana kuɗin makaranta? Sai wani tunani kuma ya ce masa, me a ciki? Ai tunda dai kana son Shamsiya, ai za ka iya yin masu komai. Sai Nura ya buga ma Shamsiya waya, ya bayyana mata cewa ya ji Nana za ta koma makaranta, amma matsalan yanzu ba riga an biya su albashinsu ba. Idan za a iya jira ƙarshen wata sai ya tura, in za a iya samu a wani wuri. Sai Nana cikin fushi ta ce masa, wato kana nufi Nana ta zauna a gida kenan? Gaskiya fa Nura, ni ban son irin wannan. Ka je ka nema kuɗin nan duk inda za ka samu, ka kawo a tura Nana makaranta gobe da sassafe. Yanzu idan mun yi aure akwai matsala a gaba za ka ce min in jira sai albashinka ya zo? Sai Nura ya yi sauri ya bata haƙuri, ya ce kar ta damu, zai yi ƙoƙari ya samo daddaren nan. Bayan Nura ya yanke wayan, ya zauna cikin zurfin tunani, zufa duk ya taru masa a goshi. Sai ya kira Umaru a waya, cewa in Umaru zai iya bashi aron kuɗi. Ya yi ma Umaru alkawali cewa ana biyan shi albashinsa, zai cire ya tura masa. Umaru ya tambaye sa, lafiya dai ko abokina? Dan bai taɓa san Nura da harkan aron kuɗi ba. Wannan shine na farko. Sai Nura ya yi masa dariya ya ce kar ya damu, ba komai, ba wani babban matsala, idan sun hadu zai bayyana masa. A daren ranar Nura ya samo kuɗin ya kawo ma Shamsiya. Shamsiya ta yi masa godiya. Maman Shamsiya ma ta ce masa ai haka ake so a gani. Wannan shi zai ƙarfafa soyayyansu da Shamsiya kuma ya ƙara zumunci tsakaninsu duka. Bayan sati ɗaya ya wuce, Nura ya lallaba ya biya shi Umaru kuɗinsa. Amma yanzu damuwan shi ne ita Shamsiya tana matsa masa cewa ita kuma yanzu ba za ta iya tana hawan acaɓa ba. Cewa tana bukatan mota. Duk cikin kawayenta ita ce kaɗai take fama cikin motan haya, ita ba za ta iya ba. Nura ya bayyana mata cewa shi albashin shi ba mai yawa ba ne, kuma idan zai siya mota abin da sai ya shirya da dadewa ne. Abin da zai faru, ta yi haƙuri, idan sun yi aure in Allah ya yarda zai yi ƙoƙari ya sa shi a cikin lissafinsa zai siya mata mota. Shamsiya ta fashe da kuka cewa yanzu ne ta gane asalin shi, ashe da gaske ba kaunanta yake ba. Ya zai ce ta yi ta shiga motan haya sai sun yi aure, kamin ma ya yi tunanin kawo gaisuwa gidansu. Idan bai siya motan nan ba ya san babu shi babu ita. A yanda suke ba zai iya cin bashi a banki ya samo mata wannan abin da take nema ba? A ranan kam kowa ya rabu an tafi gida da bakin ciki. Kamar ma za su rabu. Nura ya kasa bacci, ya wuce gidansu Umaru, ya bayyana masa abin da ke damunsa, kuma yanzu shi bai san yadda zai yi ba, kuma shi bai so ya rasa Shamsiya. Umaru ya ce masa, ni fa zan baka shaura, gara ka rabu da yarinyar nan ka samu kwanciyar hankali, karfinka bai kai ba. Ko gaisuwa baka riga ka kai ba. Cikin sati 2 yanzu ka biya kuɗin makaranta, yanzu kuma ana ce ka siyan mota? Idan ka siyan motan me kuma za a ce ka yi? Nura ya ji haushi da Umaru cewa shi ya zo neman shaura ne, bai zo tambaye sa yanda zai rabu da Shamsiya ba. Washe gari Nura ya wuce banki ya je neman bashi, aka bashi wasu takardu ya cika. Ya san Umaru ba zai taya sa cika inda ake buƙata ba, sai ya kai ma baban shi. Baban shi ya cika shi da tambayoyi, ya bayyana ma baban akwai yarinyar da yake so ya aura, kuma bai so tana shan wahala tana shiga motan haya, yana so ya siya mata mota. Sai mahaifinsa ya ba sa shawara, ya ce ya jira idan an kai gaisuwa sai a fara wannan. Amma tun ma su ba su haɗu da yarinya ba, gashi ba wai ana biyan sa wani albashin kirki ba ne. Yanzu iya ɗauka wannan bashin yaushe zai gama biya? Duk maganganun da ubansa ya yi Nura ya ki jin wannan. Ubansa ya sa mai hannu sai ya wuce. Bayan kwana 2 na ɗaukan bashin sai gashi nan Nura ya siya ma Shamsiya haɗaɗɗen mota mai kyau. Shamsiya ta yi farin ciki, mamanta ma ta yi farin ciki. Haka nan maman ta kira kawayenta su zo su gani motan da saurayin ‘yarta ya siya. Kuma ita Shamsiyan Ta yi ta hotuna ta tuttura ma kawayenta, ta nuna masu ita ma fa saurayinta ya siya mata mota. Har 'yan social media ba ta bar su ba, duk ta yi ta hotuna tana ta posting. Bayan kwanaki, Nura da mutanensa sun kawo gaisuwa gidan su Shamsiya su nuna suna son 'yarsu da aure. Bayan aka gama hidiman, sai shi uban Shamsiya ya kira Nura gefe, ya zaunar da shi, ya ce yana da magana da shi. Akwai abubuwan da yana so shi Nura ya yi kamun lokacin aure. Na ɗaya cikinsu shine yana so Nura ya gyara masa gida, saboda idan ana harkokin biki ana so a zo gidan amarya a gan shi yana nan da kyau. Sai kuma Nura ya san Shamsiya ita ce 'yarsa na farko. Idan an zo harkan auren nan, shi fa yana so a yi aure da kowa za a ji a gari, a yi labari, a yi magana. Saboda irin mutanen da zai kira su zo auren nan ba ƙananan mutane ba ne, kuma shi bai san abin da zai kawo masa kunya. Saboda haka shi da matan shi su za su shirya yadda za a yi hidiman bikin. Nura shi kawai za a faɗa mashi farashin sai ya turo. Nura ya amince, ya ce ba matsala. Bayan Nura ya bayyana ma iyayensa abubuwan da baban Shamsiya ya faɗa, su maganan bai kwanta musu sosai a zuciya ba. Banda wannan, Umaru ya riga ya kawo karan Nura wajen iyayensa. Iyayen sun ji labarai da duk abubuwan da Nura ke ta yi. Suka ce masa in fa ya ci gaba haka, gaskiya zai zo ya shiga cikin wani rami da ba zai iya fitowa ba. Idan an ce ka yi abu, in karfinka bai kai ba, sai ka ce karfinka bai kai ba. Wanda yake son ka yanda kake, ba sai ka je ka fita hanyanka kana cin bashi wai ka nuna musu kana ƙaunar 'yarsu ba. Shi kuma Nura a lokacin bai son jin irin wannan shauran. Duk wanda zai ba shi shawara cewa ya rabu da Shamsiya ko kuma abin da su Shamsiya ke yi ba daidai ba ne, a tunaninsa makiyinsa ne. Ya ci gaba da soyayyansa da Shamsiya, yana kan cin bashi daga wannan banki sai wancan banki. Gashi nan duk ya rame tsak. Har ya sayar da nashi kashin dukiyan da baban shi ya raba masa da dan uwansa. Nura ya ci bashi gun duk abokanansa har da wayanda suke aiki tare. Ya yi ma gidan su Shamsiya bala'in gyara, gidan nan kam ta sha kyau. Ko gidan iyayensa bai taɓa masu irin wannan gyaran ba. A safiyar ranar biki da sassafe sai ga baban amarya ya kira shi Nura, ya ce masa ya yi sauri ya zo gidansa, yana so su haɗu da sassafen nan kamin ma a fara komai. Amarya da kawayenta su kuma a can suna nan suna ta hidima, ana ta gyaran jiki, ana ta makeup. Kun dai san abubuwan da amarya take yi a ranar biki. Da Nura ya haɗu da baban amarya, sai shi baban Shamsiya ya ce masa, gaskiya ina so in maka godiya. Ka nuna min sosai za ka iya kula min da yarinyata. Amma abu ɗaya na ƙarshe da nike so ka min shine zai nuna ko auren yau ɗin nan zai faru ko ba za a yi auren nan ba. Amsan da ka faɗa shi zai canza komi a ranar yau. Ka san ina ƙaunar 'yata sosai, kuma ita ce 'yata na farko. Idan abu ya taɓa ta, kamar ya taɓa ni ne. Saboda haka ni da ummanta muka yi shawara muka samo muku gida a gefen gidanmu. Gidan ma akwai ƙofa daga cikin gidanmu da za mu iya bi mu shiga. Kagan ta haka za mu san duk abin da ke faruwa da 'yarmu a cikin gidan nan. Idan Allah ya buɗe maka hanya, ka samu dama, kagan sai ka gina mata wata babban gida. In kun samu kun gina babban gidan, sai ku tashi daga nan kamun ku koma. Na biyu shine, kamin ka sa ma 'yata ciki, ka tabbata ka gama gina babban gidan nan da nake faɗa maka. Kagan ana gama bikin nan kawai sai ka fara gini. Ta haka kuna haihuwa kuna shigowa cikin babban gidan nan. Sai Nura ya tsaya shiru yana jinsa. Tunani da yawa suna gudu a cikin zuciyarsa. Kirjinsa na buga kamar za ta fashe.
Baban Shamsiya ya ce, "Idan ka amince, to shi kenan, sai mu je a ci gaba da hidimomi." Sai Nura ya ce ma baban, "Na gode da ka ce ka ga ƙoƙarina. Amma abu ɗaya ni ma nike so na faɗa maka baba. Wannan ba maganan reni ba ne, kuma ba wai saboda ban son Shamsiya ba, amma ina so in ce maka ba zan iya ba. Tun na zo gidanku, na yi ƙoƙari, na yi duk abubuwan da aka ce in yi, saboda in nuna kaunan da nake da shi ma Shamsiya. Albashi na guda nawa ne baba? A yau wannan ba zan ɓoye maka gaskiya ba. A yanzu haka yanda nike maka magana, ina cikin tsabar bashi da su banki ba ɗaya ba ba biyu ba. Ba na iya bacci, ba na iya ci, ba na iya sha. Wai ta kan ina soyayya da ‘yarka? To, ni na fasa, ba zan yi auren nan ba, ba zan iya ba, ka yi haƙuri baba." Haka nan sai Nura ya fita ya tura kofan ta bayansa ya wuce. Baban Shamsiya cikin mamaki a tsaye yake yana kallo. Ya yi ƙoƙari ya kira Nura a waya su ɗan sake tattaunawa su gan inda za su iya faɗi a layi da kowa zai ji daɗi. Nura ya ƙi ya daga waya. Nura ya kira 'yan gidansu da kawayensa ya ce masu an fasa aure. Shamsiya ta faɗi kasa cikin kuka da ta ji abin da ya faru. Ta yi ta zagin ubanta da uwata cewa su suke so su kawo mata kunya, kuma yanzu gashi sun raba ta da masoyinta. Aiko magana ta bazu gari. Labarin nan kan bai yi daɗi a kunnen mutane ba. Ya ɗauki Nura shekaru 5 kamin ya samu ya gama biyan basussukan da ya ci daga wurin banki da har wanda ya ci a wurin mutane. Allah ya hada shi da wata yarinya mai hankali da kirki. Ita ya samu ya aura suka ci gaba da rayuwar zaman lafiyansu. Shamsiya kuma da Nana ba su samu aure ba, da shike mutane da yawa sun san kan labarin da ya faru. Duk wayanda ke neman hannunsa a aure idan sun ji labarin sai su gudu. Juma'a mai kyau, tun daga Laraba ake gane ta. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku yi ƙoƙari ku yi min liking, ku yi min commenting. Ku faɗa a comment section me tunaninku. Kun ga abin da Nura ya yi ya dace? Ko kuma abin da su iyayen Shamsiya suka yi ya dace? Ina so in san tunaninku game da wannan labarin. Idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, zan sauke muku labarin Hajiya Mai Zobo. Sai ku kunna notification button ɗinku, saboda idan na saukar da sabon labari ku samu daman zama na farkon da za su ji. Wayanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, muna da labarai masu daɗi. Sai kuma wayanda sun yi subscribing, kun san ina faɗa muku kullum ina kaunanku, ba wasa nike ba, ina kaunanku. Na gode sosai. Thank you. Bye.